Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanin labarai.
To, kamfanin dillancin labarai na AFP ya rawaito wasu shaidu suna cewa hararen da Isra'ila ta kai a ranar Juma'a sun fada kan garuruwan Khan Yunis da Rafa da ke kudancin yankin Gaza, yayin da jami'an Ukraine suka ce Rasha ta kai musu hare-hare a daren Juma'a zuwa wayewar garin yau Asabar. Sannan za ku ji cewa a yau ne ake buɗe gasar cin kofin nahiyar Afirka wanda ƙasar Ivory Coast ke karɓar bakunci.
Kanin labaran duniyar kenan. A cikin shirin namu za ku ji cewa a jamhuriyar Nijar wasu 'yan bindiga sun kai hari kan shingen binciken jami'an tsaron jandarma a mashigar shiga garin Yamai.
Waɗansu dan ta'adda sun ka kawo hari wasu da gendarmerie da yana kilo 14 da Yamai bisa hanyar Sai. An ka ce civil uku sun mutu, kuma dan ta'adda sun yi gudu da kat-kat biyu.
Sannan za ku ji cewa a Gabon ƙungiyoyin fararen hula sun yi kira da a kawo ƙarshen takunkuman da aka kakaba wa ƙasar. Sai kuma shirin A Dawo Lafiya da Baba Yakubu Makeri ya shirya kuma zai gabatar, da kuma wasu daga cikin ra'ayin da kuke aiko mana. To amma fa sai mun fara da shan labaran duniya tukunna.
Jama'a, assalamu alaikum. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya rawaito wasu shaidu suna cewa hararen da Isra'ila ta kai a ranar Juma'a sun fada kan garuruwan Khan Yunis da Rafa da ke kudancin yankin Gaza. Kamfanin dillancin kamfanin da ke samar da intanet a yankin na Gaza ya ce an samu katsewar ayyukan sadarwa a ranar ta Juma'a sanadiyar hararen na Isra'ila. Dakarun Isra'ilan sun ce sun halaka mayaƙan Hamas uku waɗanda suka kai hari wani matsugunin Yahudawa a yankin da Isra'ilan ta mamaye a yammacin kogin Jordan. Cikin wata sanarwa da suka fitar, dakarun na Isra'ila sun ce mayaƙan sun kutsa kai ne a cikin yankin Adora mai tazarar kilomita 20 daga birnin Hebron. Dakarun na Isra'ila har ila yau sun ce an buɗe musu wuta yayin da suke gudanar da bincike a yankin, lamarin da ya sa suka mai da martani. Jami'an Ukraine sun ce Rasha ta kai musu hare-hare a daren Juma'a zuwa wayewar garin yau Asabar. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito wasu jami'ai suna cewa makaran yaƙin Ukraine sun kakkaɓo makamai masu linzami akalla biyar a wasu yankunan ƙasar. Hare-haren na zuwa ne kwanaki bayan da shugaban Ukraine din Volodymyr Zelensky ya yi watsi da kiran a dakatar da buɗe wuta.
А у Росії є дефіцит.
Russia has a deficit, and we see how this deficit
Zelensky kenan yake cewa Rasha ta jikkata a fagen yaƙi, mun kuma ga yadda hakan ya shafi yaƙin da take yi. Ganganci ne mu amince da wani shiri na dakatar da buɗe wuta a daidai wannan lokaci. Babu dai ƙarin haske kan wuraren da hararen na Rasha suka kaikaita, kazalika babu wasu bayanai da suka nuna ko wani ya jikkata. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya rawaito wasu jami'an sojin saman Ukraine suna cewa hararen na Rasha sun hada da makamai masu linzami nau'in ballistic da kuma jirage mara matuka. Firayim Ministan Birtaniya Rishi Sunak ya kai ziyara Kiev a ranar Juma'a, inda ya ayyana shirin Birtaniya na baiwa Ukraine tallafin kayan soji da kuɗin ya kai dala miliyan 3.2. Wannan tallafi shine mafi girma da ƙasar ta Birtaniya ta ba Ukraine tun bayan mamayar da Rasha ta yi wa ƙasar. A yau Asabar Turkiya ta kai wasu hare-haren sama na martani akan mayaƙan Kurdawa da ke Iraki da Siriya masu makwabtaka da ƙasar, a cewar ma'aikatar tsaron Turkiyyar. Waɗannan hare-hare na zuwa ne bayan wani hari da aka kai kan dakarun Turkiya a sansanonin sojinta da ke Iraki a wanda ya halaka sojoji tara. Turkiya kan kai ire-iren waɗannan hare-hare na sama a Siriya da Iraki a wuraren da ta yi amanna suna da alaƙa da mayaƙan jam'iyyar PKK da aka haramta, wacce tun a shekarun 1980 suke yi wa ƙasar bore. Ma'aikatar tsaron ƙasar ta ce hararen saman sun fada ne a kan yankunan Metina, Hakuk, Gara, Kandil da ke arewacin Iraki, amma bata fayyace inda ta kai harin a yankunan Siriya ba. Jiragen yaƙin na Turkiya, a cewar ma'aikatar tsaron ƙasar, sun ruguza koguna, gidajen ƙarƙashin ƙasa da wasu wuraren adana man fetur a yankurin da ƙasar ta Turkiya ke yi na kawar da mayaƙan da ta ce suna yi wa al'ummata da dakarunta barazana.
To nan ba da jimawa Mahmud zai kawo mana ƙarashin labaran duniyar, amma kafin nan bari mu buɗe taskar rahotanninmu daga jamhuriyar Nijar. 'Yan bindiga da ake kyautata zaton 'yan ta'adda ne sun kai hari a daren ranar Alhamis a wata tashar bincike ta jami'an tsaron jandarma da ke da tazarar kilomita 13 daga birnin Yamai kan hanyar garin Sayi. Kawo yanzu babu bayanai a hukumance, sai dai wasu majiyoyi sun tabbatar da rasuwar mutane a sakamakon wannan al'amari da yawa kana a wani lokaci da rahotanni ke cewa an gwabza faɗa tsakanin 'yan ƙato da gora da 'yan bindiga a wani ƙauyen jihar Tilaberi iyaka da Burkina Faso.
Wakilin Muryar Amurka Sule Mumuni Barma ya aiko mana ƙarin bayani.
A wajejen ƙarfe 8:30 na daren Alhamis ne maharan da suka zo cikin motoci biyu kirar Hilux suka afkawa tashar bincike ta jami'an tsaro da ke ƙauyen Laudu a tazarar kilomita 13 kan hanyar Sayi. Lamarin da ya yi sanadin mutuwar fararen hula uku, a cewar wata majiyar da ba ta hukuma ba. Dr. Bunti Jallo, masani akan sha'anin tsaro, mazaunin gundumar Yamai ta biyar ne, wato shiyar da ke maƙwabtaka da ƙauyen da abin ya faru.
Waɗansu dan ta'adda sun ka kawo hari wasu da gendarmerie da yana kilo 14 da Yamai bisa hanyar Sai. An ka ce civil uku sun mutu, kuma dan ta'adda sun yi gudu da kat-kat biyu.
Kawo lokacin aika wannan rahoto ba wasu bayanai a hukunce, to amma wani rahoton majiyar tsaro ya tabbatar da afkuwar lamarin, ya kuma kara da cewa maharan su kimanin 20 sun fito ne daga wajen garin Sai cikin motoci biyu, inda suka lulluɓe kansu da tamfol da nufin ɓadda kama. Isowarsu tashar binciken ke da wuya suka shiga buɗe wuta. Jandarmomi sun maida kakkausan martani, sai dai hakan bai hana wa 'yan ta'addan arcewa da motoci uku ba, cikinsu guda ta hukumar jandarma da bindiga AK-47 guda. Sannan mutane uku sun hallaka, dukkansu farar hula, yayin da jandarmomi biyu suka ji rauni waɗanda aka kwantar a asibiti. Dr. Bunti Jallo na alakanta wani al'amari da ƙarancin matakai a yankin da matsalolin tsaro suka ta'azzara.
AES, wannan Alliance des Etats du Sahel, an ce bisa a gam sojawa na kasa uku su yi kokowa da dan ta'adda. In kamar sojawan Burkina sun shiga abin da ake ce offensive, kamar sun kai hari suna buga ɗan ta'adda, ya kamata ce namu da na Mali su ma sun ka tashi sai a gamu. Amma in sojan kasa guda kada ne suna ta kokowa da dan ta'adda, waɗancan ba su tashi ba, me ake yi? Wanda an kori, for example, dan ta'addan da an kori daga Burkina Faso, sai ya yi repli Niger.
Wannan na zuwa ne kwana guda bayan kisan da 'yan bindiga suka yi wa wani malamin makaranta a ƙauyen Bakanta na gundumar Makalondi, jihar Tilaberi. Sharif Isufu shine babban sakataren ƙungiyar malaman kwantaragi ta SYNACEB.
Abun da bai da daɗi ne aka aiwatarwa bisan malaman makarantu. 30 ga watan Oktoba da ya shuɗe ne wa'annan 'yan ta'adda suka zo suka ɗauki wa'annan malaman makarantu mutum biyu. To sai ranar Laraba shekarun jiya kenan kuma suka dawo da wa'annan malaman makarantun a wurin da suka ɗauke su. Nan kuma wannan wurin ne suka halaka rayuwar shi, sannan kuma suka sallami wancan gudan.
Wani al'amarin mai nasaba da sha'anin tsaro shine wanda ya wakana a ƙauyen Chalkam na ƙaramar hukumar Torodi, kilomita 20 da garin Samira, a ranar Laraba, inda aka yi arangama a tsakanin 'yan sa kai da 'yan bindiga. Matsalolin tsaro a yankin Sahel wani abu ne da ake magani kai yana ƙaba. Tsanantar al'amarin nema ya sa sojoji a ƙasashe uku da abin ya addaba, wato Mali, Burkina Faso da Nijar, suka yi juyin mulki da nufin samo mafitar abin. Sai dai kuma dukkan ƙoƙarin da aka sa gaba a cikin gida ko a ƙarƙashin inuwar ƙungiyar da aka kafa ta IOS, ana iya cewa har yanzu da sauran rina. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
A gaida Sule Mumuni Barma da wannan rahoton. To, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga ƙarashin labaran duniyar.
To, ɗan takarar jam'iyya mai mulki a Taiwan, Lai Ching-te, ya lashe zaɓen shugaban da aka yi a ranar Asabar, kuma abokan hamayyarsa sun amsa shan kaye, a cewar kamfanin dillancin labarai na AP. Yadda aka yi ta ƙidaya ƙuri'u da aka kaɗa kenan bayan da aka kammala zaɓen na yankin Taiwan a yau Asabar. Wannan sakamako, a cewar masu lura da al'amura, zai shata hanyar yadda yankin zai yi hulɗa da China a cikin shekaru 4 masu zuwa. Abu na farko shine yadda zaman lafiya zai kasance a yankin na Taiwan mai nisan kilomita 160 daga gaɓar tekun China, yankin da hukumomin Beijing suke inkarin nasu ne, suke kuma nuna cewa za su iya amfani da ƙarfin soji wajen ƙwace shi. Akwai kuma matsalolin cikin gida da suka shafi da tattalin arziki da tsadar rayuwa, waɗanda batutuwa ne da 'yan takara suka yi kamfen a kai. Ita dai China ta ayyana zaɓen a matsayin zaɓi tsakanin zaman lafiya da yaƙi, tana kuma adawa da Lai da ya lashe zaɓen. 'Yan wasan Gini Bisau za su kara da masu masaukin baki Ivory Coast a wasan farko da zai buɗe gasar cin kofin nahiyar Afirka a yau.
Ƙasar ta Gini Bisau ta shawo kan matsalolinta a fagen ƙwallon ƙafa, inda mafi akasarin 'yan wasanta waɗanda suke taka leda ne a nahiyar Turai, kuma ta halarci gasar su huɗu a jere a baya-bayan nan. Gini Bisau na daga cikin ƙasashen Afirka da ba su taɓa lashe kofin gasar ba, amma kocinta Baciro Kande ya ce yana da ƙwarin gwiwa za su kai ga gaci. Ƙasar da yana rukunin A wanda ke ɗauke da Najeriya, Ivory Coast da kuma Equatorial Guinea. Wasan na yau za a kara ne a filin wasa na Alassane Ouattara da ke Abidjan, babban birnin ƙasar ta Ivory Coast.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu kuma sai rahotonmu na biyu. An gudanar da zanga-zanga a garuruwan Libreville da Oyem da kuma Franceville na ƙasar Gabon a wannan makon, yayin da ƙungiyoyin fararen hula ke kira da kawo ƙarshen takunkuman da suka hada da dakatar da Gabon daga ƙungiyar tattalin arziki ta tsakiyar Afirka CEMAC da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta tsakiya ECCAS. Ga fasar rahoton Moki Edwin Kizinga. A ranar 1 ga watan Satumbar bara ne aka dakatar da Gabon daga cikin ƙungiyoyin tattalin arziki, kwanaki 2 bayan da Janar Brice Oligui Nguema ya hamɓarar da shugaba Bongo a wani juyin mulki da ya yi ba tare da zubar da jini ba. A cikin saƙon sabuwar shekara, Oligui ya ce ya ceto Gabon daga mulkin kama karya na Bongo, ya maido da kwanciyar hankali a siyasance da kuma inganta samar da ruwa da wutar lantarki da kuma kiwon lafiya. Ya ƙara da cewa yawancin basukan ƙasar Gabon an biya su ne a cikin watanni 4 na mulkinsa. Jami'in adawa sun ce shugaban mulkin sojan ya kuma 'yantar da fursunonin siyasa da dama, ya gayyaci shugabannin adawa da ke gudun hijira da kuma masu sukan lamirin dawo da su ƙasar, tare da yaƙi da cin hanci da rashawa da ya kifar da gwamnatin Ali Bongo. Sun ce ya kamata a bashi lokaci don shirya zaɓuka, kuma sun ce a ɗage takunkumi da ƙasashen duniya suka ƙaƙaba mata nan take. Jean Delos Bitungu B. Ntogu masanin kimiyyar siyasa ne kuma mai bincike a Jami'ar Umar Bongo mai headquarter a Libreville.
On prive le Gabon d'une tribune au niveau international.
Ya ce takunkumin yana hana ƙasar Gabon bayyana ra'ayoyinta kan batutuwan cikin gida da na shiya da kuma na ƙasa da ƙasa. Sannan ya sa ba za a ji muryar ƙasashen Afirka ta Tsakiya ba a lokacin da ƙasashen ke taro a yayin taro da tarurruka don tattauna batun zaman lafiya da tsaro da jin daɗin fararen hula da haɗin gwiwa ƙasa da ƙasa. Ya ce Gabon, kamar kowace ƙasa, tana son shiga cikin tattaunawar da za ta daidaita makomar duniya nan gaba. A baya-bayan nan gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta aika tawaga zuwa Majalisar Ɗinkin Duniya da CEMAC da kuma ƙasashe mambobin ECCAS domin matsa lamba kan a ɗage takunkumin. Oligui ya ce juyin mulkin yana da matuƙar muhimmanci domin ya hana zubar da jini daga 'yan adawar Gabon waɗanda suka ce Bongo ya yi maguɗi a zaɓen ranar 26 ga watan Agusta. A cikin jawabin da ya yi wa masu zanga-zanga, Oligui ya ce ya yi mamakin yadda ƙoƙarin sasantawa ta fuskar diflomasiya baya aiki. Nestor Obiang Ozogi, masani kan harkokin mulki da raya ƙasa kuma mai ba da shawara ga hambararren shugaban Gabon na jam'iyyar Democratic Party, ya ce idan sojojin Gabon suka mutunta alkawarin da suka yi na mika mulki ga farar hula, za a ɗage takunkumin da ƙasashen duniya suka ƙaƙaba mata. Nzogi ya ce shugabannin ƙasashen tsakiyar Afirka da suka ɗare kan karagar mulki tsawon shekaru da dama ba sa son a ɗage takunkumin da aka ƙaƙaba wa Gabon saboda fargabar kafa wani misali da ba a taɓa gani ba game da ƙwace mulki da sojoji ke yi.
Nous avons aujourd'hui trois doyens dans la sous-région. Ces trois doyens, quand ils voient ce qui se passe au Gabon.
Ya ce shugaban ƙasar Equatorial Guinea Teodoro Obiang Nguema, wanda ya shafe kimanin shekaru 45 yana mulki, da shugaban Kamaru Paul Biya, wanda ya shafe shekaru 41 a kan karagar mulki, da na Congo Denis Sassou Nguesso, wanda ya shafe kusan shekaru 40 yana shugaban ƙasa, na iya tunanin ɗage takunkumin da kuma amincewa da Janar Oligui a fili a matsayin shugaban ƙasar Gabon na iya zama abin ƙarfafa gwiwa ga sojoji da ƙasashensu su ma su karɓe mulki.
A watan Nuwamba, gwamnatin mulkin sojan Gabon ta sanar da shirin gudanar da zaɓuka na gaskiya don maido da mulkin farar hula nan da watan Agustan 2025. Shugabannin sojojin sun ce gabanin wannan zaɓen, al'ummar Gabon za su haɗu a wata tattaunawa ta ƙasa a watan Afrilun 2024, daga cikin wasu abubuwa, don tsara shirin miƙa mulki. Fassarar rahoton Moki Edwin Kindzeka. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma.